Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da fara kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato rayuwar aure a watan Ramadan. Shiri ne na musamman da aka yi shi ko za mu gabatar da shi a musamman saboda wato ma'aurata a cikin wato watan azumi. Za mu ɗauki tsawon makonni 4 muna gabatar da wannan shiri mai albarka. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni zan gabatar da shirin. Akwai uwa kuma malama wadda ba baƙuwa ba ce a cikin wannan kafar yaɗa labarai mai albarka, wato Malama Fatima Nabulusi Bako FFA, wato malama ta sallah, wadda za mu kasance da ita a kowane mako tsawon makonni 4 na watan azumin Ramadan da muke ciki. Shirin rayuwar aure a Ramadan shiri ne wanda ya fito da waɗansu abubuwa da zai koyar da ma'aurata ko kuma ya tunatar da ma'aurata yadda za su tafiyar da wasu al'amura waɗanda wato yake wato wajibi a kansu wajen ganin sun gyara rayuwarsu tare da ƙawata ta da kuma inganta ta. A wannan lokaci kuma a wannan gaba, malama za ta yi sallama a gare ku kafin ku ji batun da za mu tattauna a wannan lokaci. Malama, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ce sallama a gare ku a wannan mako ko ce a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci, za mu ji menene abu mafi soyuwa ga miji a cikin wannan wata mai albarka. Menene abin da mazaje suka fi so daga matayensu? Wannan zai zamto kamar wata fitila ga matan wajen ganin sun aiwatar da abin da mazajensu suka fi soyuwa a gare shi. Malama, idan aka ce rayuwar aure kuma a watan Ramadan ta bambanta da sauran rayuwa da ake yi a sauran lokuta, ta yiwu akwai abubuwa da aka fi so a yi. A shekarar da ta gabata mun koyar da ko mun yi shiri wanda ya koyar da abubuwa daban-daban, a yadda za a yi shirye-shirye da gyare-gyare, kila da siyan kayan abinci ne ko kwanukan da za a iya sauya wa mazaje da sauransu. To mu ji menene abu mafi soyuwa ga maza musamman a watan azumi wanda suke buƙata daga matayensu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu na gida da wannan shiri namu mai farin jini gidan wannan shiri namu na matashiya ta matasa ke. Domin ne muka shaida masu addinin musulunci karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu shakka idan aka ce wato shahru Ramadan shine wato watan Ramadan, dole kafin a fara komai a cikinsa, kafin a so abin da miji yake so, aka mai Allah yake so a cikinsa. Domin maganar farko ita ce wannan wata ne wanda yake mai tsarki ko mai tsarkake ka, mai daraja mai sa maka daraja, mai ɗaukaka mai sanya maka ɗaukaka, mai haske mai haskaka mutum. Ruwa daga ba ga waɗanda suke cewa almu'minina lillahi, almu'minina lillahi, domin ba ita mace ba ta fara sanin ma waye mijinta ba ko da miji ta masa, sai an same ta a me wato zai ce alƙani a wata ita mai biyayya ga Allah. To farko kuma ba za mu manta da shi wannan wata Allah ya yi masa kilarin faɗin sa da mutuncinsa, kamar inda wani jima'a sarki ke faɗa mana a cikin wato suratul Baqara aya ta 175, wani ya ce Bismillahir rahmanir rahim, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sadaqa Allahu al-azim. To a nan abin da Allah yake nuni akan shi kansa ya ce shahru Ramadan, kuma wani ya faɗi shi da kansa kenan, sai an bace ya ce wanda yake wannan aka saukar da alqur'ani a cikinsa, matattarar da'a, matattarar biyayya, wacce muka san duk wani hukunci na wata ya mace ta fi qur'ani karim ko fi qur'ani karim. Daga sai aka samu yalwatuwarsa da buɗa sa za sai ya ce to shi fa da qur'anin A shi wannan da ake cikin wato wannan sha Ramadan aka sauka da alƙur'ani a cikin sa, su hudan linnas, shiriya ce ga mutane, shirye su zuwa da'atullah wa da'atul zawji lil zawj, wato mace ma miji da a cikin haka amal salih da gaba ɗayan su gaba komai ya tattara a cikin sa.
Na'am.
Yace saboda haka a cikin sa ya sako ce kuma bayyinatin minan nas, kuma shi kansa wani wata hujja ce, wato bayyana shi kuma kansa ya ce wata hujja ce mai daga wanda Allah zai ba Allah, ya ce da kuma samun shirya. Sai ya ce wanne ce sai ya ce wal furqan, ma ma'ana al furqan? Wato bainal halal wal haram, bainal sidqi wal kadhib, tsakanin abu da yake mai kyau, wato as-sahih wa ghayr sahih, al-haqq wal batil. Shi alqur'ani abu da ke rabewa kenan. Haka zalika wa zawji ala zawji, haka haƙƙin mace akan miji, komai a cikin sa idan rabe ya fitar da shi. Sai ce to fa man shaida ne kuma shahara, duk wanda ya samu halartar wannan wata to falsun shine ya azumce shi, wato ya kame kai a ciki. Shi da ma ai sun kansa ya ma wajen al-imsak min al-muftirat, kariya ce da ciye ciye su sai zama ne sai zama ce kanta shi ma ne san wannan to kasance ya yi shi. Da haka wannan faɗin da aka yi shine farkon abin da za mu sani. Ya ke ‘yar uwata, watan Ramadana ya kama, me kika ta dawo mijinki? Kamar me, kamar yadda sai kamar da Ababakar ya musu su'ali akan sai ya tambaye ni. Na tabbata ko ba komai, ‘yar uwata wacce da mutum zuciyar ta cika da imani, ta cika da son gyara, ta cika da ƙauna, ta cika da son ta haska mijinta, ta cika da sanin cewa shi wannan wata riɓanya aiki ake a cikinsa. Me ya sami mijinki? Na farko kin tayar da masa kwanciyar hankali, kwanciyar hankalinsa. Me kwanciyar hankalinsa? Ba abin da ɗan wannan ƙasa ta yake so irin tsari, nizam, ko ma ki zama tsari, tausayi, kyautatawa, ki zama cewa kuma ke ma mai tattali ce, domin wannan shi zai sanya wa namiji farkon abin da zai tsinci. Na ɗaya, kin san wani shiri za ki masa da abinci. Dan ni a wannan watan nake so ki ƙwanƙware, ki zazzage, ki reraye, ki tankaɗe, ki baka kwaɗaita da mijinki abinci mai daɗi. In ya zo ɗan mace, kai, barakallahu fiki, Allah ya miki albarka, kin mun am da zai abinci mai daɗi, wa shirab da zai abin sha ma mai daɗi, sannan libas, shi kansa abin da aka sanya shi na shimfiɗa, wato wata mashin kuɗin da aka yi ya zama ce kwantar hankali ne. Shine mace ta dawo mijinta girki zai faranta masa. Ko ba abin da yake faranta wa ƴar miji, ki gama girki da wuri, ki gyara gida, ki tsaftace kanki, ki shirya muku abincin a cikin su al-sallah. Mara maka duk mijin ya samu wannan ya fi mori.
Na'am.
Kafin ka zo abinci an gyara, an da an kamza, ta gama gyara ita kanta, sai dai ka ce salamu alaikum, ta ce wa alaikum salam wa rahmatullah. Ta ga gida a gyara, ga tana karatun alqur'ani, ko an sa sautin qur'ani ne kewa mai ratsa jiki a cikin gida, ga ko ina an alkinta, jira kawai ake a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ta ɗauko su ajiyewa cikin nutsuwa da farin ciki. Namiji na son wannan, na farko kenan a cikin gasa kasa. Yana kuma so na biyu iganki ba almubazzara ba. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin, masu almubazzaranci yawan shi ne. Da aka ga cewa komai naki ne a tsare, a tsare, a tsare, ba san an gaba da wani abu ba. Ai ni na manta ban ɗauke ba, kuma haɗin wani matan fita ce daga miji wanci ya rage an aje wuka a ƙasa, ya rage aje sai na manta ma, ko kuma sai ana ta kira magariba ta yi kici kici ko biki kirin ga hawa ga wai ta turnuƙe wa kan sun zuba ka sa gaskiya ba ka sa sai idan yin fara baka kula ku rabu da ba sai kana da kai mu yanzu ba su tawaga babba aiki ne ya jirge miki ce ta aiki da shi. Su da haka bai so ya fitar da ke gida nan a yamutsa ba. Da haka duk inda kike so ki tattaro ki kamo, yi ƙoƙari za ki ga cikin sallah da ya ɗaga hannu da ya yi iyaye addu'a ke shi ta biyu, Allah ga bai warka, Allah ka kula min da ita, Allah ka ba ta aljanna, Allah ka faranta mata, Allah ana bai rayuwa. Sai ki sanin addu'o'i ba sai ya fara ga miki ba. Zai miki ne wato fi samun ghaib a ɓoye, a ɓoye yana miki addu'o'i saboda ya samu kwanciyar hankali kusan duk abin da baka zata ba ko kuma ka zata aka aje shi a gurinsa, wallahi tallahi yana kawo ki kyakkyawar zama da kwanciyar hankali. Za ka a same shi a gurin da ake so, kar a riganki a gurin da Allah baya so. Ne Allah baya so, kin ɗora girki, kin tafi kalle kallon wani abu, girki ya kama da wuta, gida ba a share ba, ba a kimtsa abin da sai ya zo a tsira sai ba tsaye a kawo ruwan kurɓa a wani to karɓa wannan kafin a gama kici kici kuma wukar da aka yanka Albasa a zuwa yanka lemu dan Allah zai ji daɗi. Ko kuma kika omo a wanke wanke, ana shan kofi warin omo na fitowa. Miji bai taɓa son wannan ba. Miji na son iga mace mai tsafta, mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali, mai iya girki, mai maraba da shi, mai sakin fuska, da ya kalle ki daɗi kama shi, sai ya manta da duk wata wahala da ya sha wajen yin muku. Allah Allah yake zai gida. Wata ba ta taɓa ta ƙaru ta ita ko shi miji na na ce ya aka yi ne wata shi miji ta uwa gida zai wannan ba ko ba da wasu yara nan wai ƴan uwansu ta ruwa zai ne. Na ce da sani gidan ki ba. To kamar ya malama, na ce ya yake gaba ya yake gaba ko ai ni ba a sace ba kuma da sai an ba magariba ce a dan kika faɗi. Na ce ai tattali yaki kafin fita ki nemo a kawo, ko ki ƙoƙari ma ki yi ƙoƙarin tattalin yadda ake rage ɗan tumatir a raba kaɗan daga ciki kafin a kawo wani gaba tashin na gobe ne. Duk mace da ba ta nan ɗan abin da ka rage ba wani kawai me zai ba, sai ki tashi wani ɗan ki ɗan ƙwadin abinki da an zo wanda ya kawo yake ajiye su ki ya gani wannan sai a yi mai girki da shi. Da haka ba za ka taɓa sa matsala ba, sai ga yanzu ka min ne ka an yi to ai ka san abin da aka wuta ba nan yanzu kuma girki ya nuna alhaɗi ɗan tsinzan da tumatir biyu albasa ce kina rage abin kin ajiye. Ina muku bayani da gidan mara ƙarfi wanda aka zube ko mai ƙarfin ne idan baka sai na shi ne abin ta ta'arufin la fi raka wa ta'arufuka fi shidda. Ka san Allah a yayin da kake cikin wato jin daɗi, in tsanani ne sai Allah ya san da kai.
Na'am. Na'am.
To da yawa a wasu ba sa kallon wannan. In aka samu ki wanda kuma ba ta samu wani miji da kara ba tun yaushe aiki da bai sa ta a yayin sana'a. Wata dan kafin ya kawo ki dawa ki a irin wannan wata Ramadan take masa dan wani ɗan ga ɗan ce su ɗaya ai bai manta da ki ita haba ai ba ina san ba sai ne ba ai har gaba an sai ki fauto mini sai abin cikin gida kina kusa da ke ina sauraron abin da ake kusa gaba ɗaya kuma yayi namiji na so dai a taƙaice da ita kula masa da cikin su da gidan da gida da kulawa da yawan karanta alƙur'ani domin ko ba ya so su shi ma gida na so. Zaka da yanda gidanku zai tafi cikin farin ciki, yau azkar, yau ambatan Allah sauransu, yanzu za ki ga komai yana tafiya har har wani sha'awa.
Na'am. Masu kallo da sauraro, a shirin rayuwar aure a watan azumin Ramadan kenan, muka ji malama ta bayani shin menene abu mafi soyuwa ko kuma abin da wato maza suke so wanda mata ya kamata a ce sun aiwatar a cikin wannan wata. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ji malama ta yi bayani shin menene abu mafi soyuwa ga maza musamman a watan azumi na Ramadan, yanayi ne da wato rayuwa da kuma ɗabi'u musamman na jiki sukan sauya saboda ƙauracewa waɗansu abubuwa na wasu lokaci. To ai su ma matan suna da nasu abin da suke so ɗin ƙila daga wajen maza. Za mu ji malama, shin akwai wani abu da mata su ma suke so daga ɓangaren maza ko kuma a'a sun yafe?
A ina za mu yafe musu daga ni har ina jikoki na, ai ba za mu taɓa raga musu abin nan ba. Ina za mu ɗaya ƙafa a ba ɗaya ƙafa.
To, to,
Inda muke rangaɗa musu kuke so haka mu ma muke so mu ma a rangaɗa mana mu gode.
mm, mm, na'am,
Ana wani shiri da bana wata wannan wata malama Allah ya saka ba zai ci da ba a wurin da muka sami ƙara juna ilimi.
mm,
Sai da aka yi da Allah ya kamata mazan nan malamai kuma ku dinga daddin kada ƴan uwan ku wala bai da mu dinga zuba ƴan uwan mata buwa da ko kuma ku ƙara musu a san cikin izali.
na'am,
Sai mu sa shi na ƙara ce Allah ya saka malama ba ya ce gaskiya ne idan aka da In matan nan mata ƴan uwansu.
Mm.
Mazan su wani fidda buwa zan zumbuɗa maza sai su a ai shi ne ko ku da ko su ko mu ta taɓa mata sai abu yanzu muka taɓa maza sai a ce mu tsauri saboda ana cewa kullum dai mun sani ne su ne da sama da mu da shirinsu ba ma namiji saboda ya ɗan saka shi da muka gada ba yaro ƙoƙari.
Mm. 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 Mm.
To abin da nake so a nan a wato halin sha shi ne abin sani kuma kowane wato mace namiji dukkanin su kowa akwai.
Na'am. Eh. Mm. Tunda zuciya ce kuma tana son kyautatawa.
Ka gani yawwa wala hunna misal lazi alaihinna bil ma'ruf. Haka ta ce ko aka ce lil rijal alaihinna daraja. Gashi an ce abin da aka ɗauke kan mata ɗin nan na su kyautata maza su yi ne sai to su ma misali su yi na kan mazaje.
Na'am.
Haka Allah ya ce mu ma ya kan mazaje me yake kan kuwa mazaje? Ba abin da mace take so irin namiji ƙoƙarin kyautata wa iyalinsa.
Mm.
A gaskiya duk inda mace zai sa kyauta idan miji bai za ta haɗa kai ba abin ba zai kyau ba. Ana buƙatar duk abin da za ku mallaka ka tanade shi gwargwadon abin da Allah ya hore maka da arziki ba ba maka ba.
Na'am.
Ka tanadar mata ruwan girki, an tanadar mata ice ko gas da za ta yi aiki ko gawayin da za ta girki zai zama ta kana zuwa daina.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ka tanadar mata abin da ka duk wani abu da mace ta yi ma a ƙa'ida namiji kafin a ce biyu ta yi na hannun da gaskiya. Tun da akwai ga maslahiya ka kawo su da tare da in babu kai in rama ce da kai za ka zo ka kwantar da kai ya ta yau kuma ga inda muka waye gari ka ce menene kuma me ya faru da an da sau Allah so to din ni kire ke mai wa Allah ga ƙoƙarin ci gane ka zuzzuga su da haka ba wani ya hawa ba wani ya karya to aka dan abu ne ba su samu ne ba iya cin wannan na iya gyara shi a saka masu kawo ga ya zaka duk gudun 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 inda wadan san ta kan ta kara sai maka gyara ta girki mai daɗi amma ba mu ci abin wani ba a dai da fito ba a je a makala ba sai ai shikenan na ka saka ta almura dan ba za mu ci ka saka fura ka ta almura mana da wayan ta kuma ka bai ta da kikiya abin da ake so ke namiji bar ita ka kuma gida wallahi in dai isa an mace da take maka tsire su akan wannan tsura wanda aka insha Allah zai ga duk abin da ke so.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sannan na biyu mutum so idan kana da ɗan kuɗaɗen kar kai wayo ka ba ta abin da ake ɗan nan nema ƙaƙa gida ai in ba matar ba za mara imani a wannan zamanin ba ya taɓa cutar da miji har da ce ba ne sai da can ba su samu tarbiyya ba ko ba su da imani har ta ce ta rage wani kuɗi me amfanin rage kuɗi amma ke za ki ci da ki ka miki shi ba ba wani shi ya faɗa ne ije iyo ƙoƙarin ya kawo saboda bin dokar Allah Allah ya ce haƙƙin ki na kansa.
Mm. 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 Na'am.
Dan haka idan ya kawo ita kan suna buƙatar kawo da wurin nan za ka ka ga za ka sai ƙoƙari ta gyara ma. Sannan na uku mace tana so in dai kana da hali yadda za a yi ta an dan maka canji da wannan da azumi tun daga cikin har sutura gaskiya da shi ake musamman a ce wannan na menene wannan na sha Ramadan dan an canji ne dan wani bonus ake samu ne ake da an ajiye shi sai Ramadan a kawo wata ma ba ta dan samu shirin din sai Ramadan dan ba ma ɗin nan ta a wannan zai kawo dan dan na mata ji ta ji daɗi sai ka ji wata yanzu ana ta farin ciki ana ta murna ka gani amma wani ba a tashi wai rashin toshe kwakwalwarsa da rashin imani da sosai sai Ramadan sai kare iyali sai kare gida abinci na cin abinci gida da namiji gaskiya ba wasu take samun da ta gidan mutane ce ta fi buƙatar ya zo ya kawo su yi su aikinta ko kuma shi ke nan gindin masu nama kamar mayi ya ta a yanka ba ila shi ya ta a yanka sai na namiji mace tana so ta ganka a gida su tare kuma wani ɗinsu su farin ciki su murna da haka mataye suna son irin wannan.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Na huɗu mace tana son miji shi ma mai tsafta inda sai tsafta ya tsafta a gan shi da ya gyara jikin da shi ma ya yi ƙoƙarin kulawa da ibada ya haɗa kan iyali ko a je masallaci a sallah ko gaba limamin cikin gidansa duk wata mace tana son irin wannan.
Na'am. Mm.
Kuma na biyar mace tana son yabawa tana so an ko a gaba mun kwaci a barka da ƙoƙari da aiki sai ya daɗi a raina na san ina nan ake sauraro na ji sauƙi ba amma shi ya wuce ya ji daɗi ai duk da tije ta ba sai zai na ya ɓaci amma da ya ɗan yawa yanzu ya sanyi ta shi har yanzu ina nan da ya daraja ta haka duk mata ne da ka zo ka tara an yi komai an gyara sannan wanda aiki an ta a haba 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 aiki kaba ne bari kai ne sai za ga ta ji daɗi ta ga da sauri sai maka abu ka san za ka zo gidan mutum mace san cewa ba ka kauce su a cikin gida sai da babban dalili wallahi ƙwarai ka haɗa maka komai kuma yaban nan ya ga muku dukkan ya mace tana son wannan ciko da ciko shida ka yi ƙoƙari ka tabbata cewa abin da ka san cewa kai ɗin nan ba ka so a yi maka kar ka zuwa hantara kyara bakar magana cin mutunci wulaƙanta iyaye sauransu maka ba ta son wani gaskiya ina da karrama na ta karrama wata na Ramadana ana so a kyauta wa iyaye ko in ba iyaye ƴan uwan iyaye babu aminan iyaye To ka yi ƙoƙarin inda kake wa na faranta naka ma ba faranta wa naka.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
In iyayen sun mutu a wanda ke kula da a matsayin yayi, kai wasu ɗan wannan abu. Me ya rage? Dukkan da ake irin wannan ɗan kaɗan abu abubuwa na farantawa kaɗan mata ne mahaifar da zai iya a ba shi ɗan wani abu. Allah ya saka wasu maraji da alheri da masu mun kawo sunan su ba.
Mm.
Za ka ga Allah ba da wadata son cikawa su kai gidan iyayen masu su ba su. Su ne ma ka ba cewa ba su sun gane musu ba duk abin da ya fi musu. Suna ganin ƴan garin su kamar iyaye. To ta yaya ko za a yi mace kuma ba su ga da naka iyayen ba? Ai sai dan ba mai kirki ba ce. Ba haka wannan abin da na faɗa ne wala hunna mislu da zai alaihi ne min ma'ruf ɗin nan haka yake misalin abin da yake kan mata na su a kyau su kyautata su yi biyayya su kasa kasa da kansu kamar a saka su.
Mm. Mm.
To kai ma namiji akwai wanda akan ka na tsafta da gyara da kyautawa. Dan Abdullahi bin Abbas ya taɓa zama idan ke ina mai wannan hadisi ba sa ya ranga da ado ya sa kaya sai wata ta ce kai dai kuma unguwa ba ana ishe ba aka unguwa kuma ka zo kaya ne wani ce na ku ne na sa ni ma ku ban ku ji daɗi har aure mace ba zai ta mishi wai dan yana cikin sai ya masa yawo da wani sun gire su daga gidan da bakin ciki da kullu ta kai shi ya ce dukkan wura ka sai ta wannan mutum.
No. Mm.
In ma ka mara nauyi ka sa kuma da sa nauyin da in share ka sa ba sa wani nauyi, amma dai ka dan soke jikin ka dan Allah ba ka ta kuri ya wa gida kamar gwangwani kai indibe shi kai ma ka dan kai ka kawo ɗin nan tana sha'awa.
Mm.
Ka zo karatun ake Qur'ani ta baka ba ita tana karatun Qur'ani ba ko kana zaune ka zuba ta da mijin ido kamar mai kallon ƙarshe. To duk ba a san irin wannan. In kai ma Qur'ani ta to wata ne na zazzaga addu'a, wata ne wanda karanta Alqur'ani a cikin wata ne ma alfarma da daraja. In kai haka za ka samu abin da baka taɓa zato ba a gurin mata. Dukkan mace ta ba ta mijinta ya fi kowa, ya fi kowa alfarma, ya fi kowa gyara, ya fi kowa karrama mutane.
Mm.
Kowace mace haka take so. Domin ko ita ma shi ne abin alfaharinta, shi ne abin jin daɗinta, shi ne tunƙafanta ɗinta.
To Allah saka da alkhairi.
Amin.
Masu kallo kun ji su ma mata abin da a iya cewa ko suka fi soyuwa a gare shi daga ɓangaren mazajensu. Kamar yadda malama ta bayani, abin da mazan dai suke so haka su ma matan, tunda dai dukkanin su zuciya ce kuma kowace zuciya an ce tana son mai kyautata mata. Malama Allah saka da alkhairi. A wannan gaba sai ki sallama ga masu kallo, in Allah ya kai mu mako mai zuwa kuma za mu ji batun da za mu ɗauko, ko in ce masu kallo za su ji batun da za mu ɗauko wanda za mu tattauna a kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan karim, masha Allah.
To masha Allah, masu kallo, a madadin malama kuma uwa gare mu baki ɗaya, Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, malama ta sallah da ta yi bayani